Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun fara yajin aiki a yau Litinin, an rufe makarantu da ofisoshin gwamnati, lamarin ya kuma yi tasiri a tashoshin jiragen sama. 'Yan jarida da jami'an kiwon lafiyar Falasɗina sun faɗa a yau Litinin cewa harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane 11 a Gaza. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau Litinin cewa ƙasar Philippines za ta halarci wani taron samar da zaman lafiya da Switzerland za ta ɗauki nauyinsa a wannan watan.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma, kamar yadda mai yiwuwa aka ji a kanin labaran, za a ji halin da ake ciki a faɗin Najeriya biyo bayan yajin aikin da ƙungiyar kwadago ta NLC ta shiga wanda ya shafi al'amura da dama.
To Aisha, ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun fara yajin aiki a yau Litinin, an rufe makarantu da ofisoshin gwamnati, lamarin ya kuma.
To, sai a bana afuwa. Idan har yanzu dai a kan yajin aikin, za ku ji ra'ayoyin 'yan Najeriya a game da wannan yajin aikin da aka kaddamar wanda ya shafi dukkanin sassan al'amura a ƙasar. Sai kuma shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril zai gabatar. Yau shirin namu na dare zai za mu buɗe muku waya ne ku kira ku bayyana ra'ayoyinku a game da yajin aikin da ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC ta shiga. Amma kafin mu gabatar muku da duk waɗannan, sai mun fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Ofisoshin gwamnati da bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar tattalin arziki sun kasance a rufe.
To, sai a yi mana aikin a yi mana afuwa, muna ɗan fuskantar tangarɗar na'ura, amma za mu kawo muku labarai.
To jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun fara yajin aiki a yau Litinin, an rufe makarantu da ofisoshin gwamnati. Lamarin ya kuma yi tasiri a tashoshin jiragen sama, sannan an kashe babban na'urar samar da wutar lantarki ta ƙasar bayan da tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ta kasa cimma matsaya akan sabon mafi ƙarancin albashi. Matsalar tsadar rayuwa mafi muni da aka gani cikin shekaru da yawa a ƙasar, wadda tafi yawan al'umma a Afirka, ta sa 'yan Najeriya da dama samun kansu cikin mawuyacin hali a ƙoƙarin samun abinci. Ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya na NLC da TUC sun buƙaci ma'aikata su daina aiki bayan da gwamnati ta ƙi ƙara mafi ƙarancin albashi da ya zarta naira 60,000 a kowane wata, a cewar kafafen yada labaran ƙasar. 'Yan jarida da jami'an kiwon lafiyar Falasɗina sun faɗa a yau Litinin cewa harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane 11 a Gaza, yayin da Amurka ke ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta ƙunshi dakatar da faɗan da kuma sako mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce a yau Litinin dakaranta sun kai hare-hare ta sama akan wurare fiye da 50 a zirin Gaza, yayin da sojojin ƙasa suka kai farmaki a tsakiyar Gaza da kuma kudancin birnin Rafa. Rundunar tsaron Isra'ila ta kuma sanar da cewa wani ɗan Isra'ila da aka kyautata zaton an yi garkuwa da shi, an bayyana cewa an kashe shi a harin da Hamas ta kai a Isra'ila a watan Oktoban bara. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da Isra'ila akan shirin samar da zaman lafiya da jami'an Isra'ilar, a cewar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da yammacin jiya Lahadi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau Litinin cewa ƙasar Philippines za ta halarci wani taron samar da zaman lafiya da Switzerland za ta ɗauki nauyinsa a wannan watan, kuma ya gode wa Philippines saboda ba shi goyon baya bayan da shugaban Philippines Ferdinand Marcos Jr. ya karɓi bakuncin Zelensky don tattaunawa a fadarsa. Zelensky ya faɗa a shafin X cewa Ukraine na shirin buɗe ofishin jakadancinta, wato ofishin jakadancinta a birnin Manila a wannan shekarar. Ina godiya ga Philippines saboda goyon bayan mutunci da 'yancin Ukraine a matsayinta na ƙasa da kuma yadda ta fito ƙarara ta bayyana matsayinta akan mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarmu da kuma goyon bayan muhimman ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar Zelensky.
To nan zuwa wani ɗan lokaci Maryam za ta karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda kamfanonin rarraba lantarki 11 a ƙasar da suka rufe ayyukansu, yayin da bankuna da tashoshin jiragen sama suka kasance a garkame, musamman a biranen Abuja da Legas da Kano da Kaduna da sauran manyan biranen Najeriya, sanadiyar yajin aikin da ƙungiyoyin kwadago na ƙasar, wato NLC da TUC, suka kira. A wani ɓangaren kuma za a ji inda aka kwana a takaddamar masarautar Kano. Mahmud Kwari, gare ka.
Ofisoshin gwamnati da bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar tattalin arziki sun kasance a rufe a kusan dukkanin biranen Najeriya, yayin da fasinjoji a tasoshin jiragen sama na Legas da Kano da Abuja da Fatakwal da Kaduna suka yi cirko-cirko saboda rashin tashin jirage.
Yajin aiki ya yi tasiri mana. Akwai abokai ma da ke Kano sun kasa dawowa saboda babu jirgin da zai ɗauko su. Har wanda ma ya dawo jiya ya ce a ya yi sa'a, yanzu ga mutane can stranded a Kano, filin jirgin saman Kano. Kaga ya yi tasiri kenan sosai kuwa.
Muhammad Kabir kenan, wani ma'aikaci wanda ofishinsa ke dab da tashar jiragen sama ta Lagos. Kazalika zirga-zirgar ababen hawa ta yi karanci a tsakanin jihohin Najeriya saboda rashin fasinjoji a galibin tasoshin mota, yayin da yajin aikin 'yan kwadagon ya tilasta hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya dakatar da safarar fasinjoji a jirgin ƙasa a tsakanin Kaduna zuwa Abuja. Yanzu haka dai kamfanin TCN da ke samar da lantarki ga kamfanin rarraba lantarki guda 11 na Najeriya ya gaza yin hakan a yau Litinin saboda wannan yajin aiki na ƙungiyoyin kwadago na Najeriya, kamar yadda kakakin kamfanin na TCN, Mrs. Ndidi Mbah, ta faɗa a cikin wata sanarwa. Ko da yake an buɗe kasuwanni a birnin Kano, birni mafi girma wajen hada-hadar kasuwanci a arewacin Najeriya, amma masu ababen hawa na haya a cikin birnin na kokawa game da rashin fasinjoji.
Na tashi saboda ni tun asuba na fito aiki. So na fito sai da garin ya waye wajen 7, 8, sai na ga abin da ya gaba ɗaya sai a hankali, sai ake cewa ai yajin aiki ake. In aka ce ma ana yajin aiki, to fa kowa komai tsayawa yake, ka sani. So kira ga gwamnati, gaskiya kamata a duba da mahukunta gaba ɗaya, saboda in aka ce yajin aiki, abin yana shafar kowa ne. Kowace sana'a kake, abin sai ya taɓa ka.
Fasin da gaskiya sai a hankali, kana ga kowa sai yawo yake da aliyar. Sau mafi akasari mutum ɗaya ne, mutum biyu haka ga ana yawo da su. Ba mutane sosai gaskiya, sa yawon da muke ta gangara a cikin gari ba jama'a sosai.
Sai dai makarantu masu zaman kansu sun ci gaba da ba da darussa ga ɗalibai saboda tsame kansu daga yajin aikin na yau. Kamar yadda ɗaliban da ke kammala karatun sakandare ke ci gaba da rubuta jarabawarsu a makarantun gwamnati wadda hukumar WAEC ta Afirka ta Yamma ke tsarawa a duk shekara. Amma duk da haka, sakataren reshen jihar Kano na ƙungiyar NLC, Kwamar Gaddafi Mustapha, ya ce sun fara yajin aikin da kafar dama.
Ashe mun fito kwanmu da kwankwatar mu. Mun kuma rufe duk wani wuri da ya kamata mu rufe domin mu tabbatar da cewa ma'aikata sun yi biyayya ga wannan yajin aiki. Kuma alhamdulillahi ma'aikata suna ba da haɗin kan da ya kamata, kuma yadda ka gani ga wuri a rufe, ba su fito ba.
A hannu guda kuma, yajin aikin 'yan kwadagon na Najeriya ya sababa rashin zaman kotun tarayya da ke Kano domin sauraron kara akan takaddamar sarauta ta Kano. Kimanin makonni 2 da suka gabata ne dai kotun ta ba da umarnin hana gwamnatin Kano da sauran masu ruwa da tsaki yin aiki da sabuwar dokar da majalisar dokokin jihar ta yi, wadda ta rushe masarautu guda huɗu da kuma sauke sarakuna guda biyar na jihar Kano, har sai ta saurari karar a yau Litinin 3 ga wannan wata na Yuni. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Ta gaida na Kwari da wannan rahoton. Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Ga kashi biyu na biyu na labaran duniya.
A jiya Lahadi, shugaba Cyril Ramaphosa ya yi kira ga jam'iyyun siyasar Afirka ta Kudu da su kawar da bambance-bambancen da ke tsakaninsu su haɗa kai don kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Shugaban ya bayyana hakan ne a jawabin da ya yi kai tsaye bayan da aka sanar da sakamakon zaɓe na ƙarshe, wanda ya tabbatar da cewa babu wata jam'iyya da ta samu rinjaye a zaɓen da aka gudanar a makon jiya. Ana sa ran fara tattaunawar kafa haɗaka da ba a taɓa ganin irin ta ba don neman mafita a ƙasar mai ƙarfin tattalin arziki a Afirka.
Jam'iyyar Ramaphosa ta African National Congress, wato ANC, ta rasa rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan shekaru 30, bayan da aka ƙirga fiye da kashi 99 na kuri'un da aka kaɗa a ranar Asabar, kuma sakamakon ya nuna bata iya zarta kashi 50 cikin 100 ba. Jam'iyyar ANC ta samu kuri'u kashi 40 cikin 100 bisa ga sakamakon ƙarshe da aka fadda na zaɓen da aka yi a makon jiya. Wannan shine kaso mafi yawa da aka samu. Idan ba a samu jam'iyyar da ta yi rinjaye ba, akwai buƙatar a amince da kafa haɗaka da wata jam'iyyar ko jam'iyyu a karan farko don yin mulki, don kuma sake zaɓen Ramaphosa a karo na biyu.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma bayan sai rahotonmu na biyu. Bayan ayyana shiga yajin aiki da ƙungiyar kwadago ta yi a Najeriya, wanda hakan ya yi sanadiyar tsayawar al'amura a ƙasar, 'yan ƙasar na bayyana a yadda suka irin halin da suka shiga a game da yajin aikin kuma da yadda ya shafi rayuwarsu da yau da kullum. Rukayya Basha, gare ki.
Sa'o'i kaɗan da bayyana shiga yajin aiki da ƙungiyar kwadago ta yi a Najeriya, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar tsayawar al'amura a cikin ƙasar. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da yadda yajin aikin ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum.
Sunana Munir M. Shehu. Ni ne Disabled Traders Association Chairman. Ina magana ne da muryar duk wani disabled ɗan kasuwa na garin Abuja da ma ƙasar nan baki ɗaya. Har ga Allah, wannan yajin aikin ya matuƙar shafan mu, don har kusan mun rasa yadda za mu. Wanda ni ina kallo, kafin wannan ƙungiya ta Labour ta yi tunanin fara yin wannan yajin aikin, ya kamata ta dinga tunani da mutane irinmu marasa ƙarfi. Yanzu a ƙarƙashi na akwai mutanen da sai sun fito sun nema za su ci. Ba mutane, gari ya yi dry, ta ina in sun fito za su samu abin da za su ci?
Sunana Shamsiya. To, yajin aiki gashi nan ya same ni saboda muna yin shinkafa, tana da sauƙi haka garau garau, ma'aikata ke zuwa su ci. To, gashi sun bani da ita, ba su zo sun saya ba.
Sunana Muhammad Abdullahi. Ba dole ya shafe ni ba. Ina da ƙaramin sana'a, sai na fita nake dan samun abin da zan yi. Na dan je ma wurin mai POS ma zan dan cire 500 ko 1000, ba dukkan su ma duk sun watse. Gari ba kasuwa, banki sun kulle, gashi yajin aiki ya shafi ko ina, mu kanmu muna cikin ha'antin haula'i. Saboda haka kiran da muke yi ga gwamnati, do Allah do Annabi, da su ƙungiyar kwadugo, a fito a haɗa kai a yi a tsama maslaha a cikin wannan tafiyan.
A sunana Ya'u Muhammad. A matsayina na mai sana'ar hannu, wannan yajin aiki ya shafe ni saboda duk ma'aikatan gwamnati ba su fito ba, kuma muna dan samun aiki wanda za mu dan ci abinci mu ci da iyalinmu. To amma duba da wannan yajin aiki, gashi nan har yanzu dai a zaune muke gari, duk ba harkokin kasuwa.
Wallahi ya shafe ni daga abin sayarwa nan bai kare ba, dan na ce fa ne kuma bai kare ba. Yanzu ma gashi ina son in yi na yamma, ba sarar da za a yi shi na yamma.
Malam Iliya Gusau. To, ni mai yin drop ne mai tasi a Abuja. Gashi na taho sai yawo nake unguwa unguwa, da in mun hon hon za ka ga mutane ba kowa. Sai kona mai na kawai nake, ga mai da shegen tsada. Inda wannan yajin aiki shahina kenan, yanzu na gaji ma, ga ni a nan zaune inuwa ina hutawa ba fasinja.
Suna na Jafar Adam. A ni dole yajin aikin da mu muna son a yi wannan abu na din saboda a samu a sasanta. Saboda mu inda muke aiki ya shafi harkar wannan kuɗin wutan nan da aka ƙara. An ƙara kuɗin wuta kuma ba ƙara mana kuɗin albashi ba. So it's either a ƙara minimum wage ɗin nan kowa ya samu ya balansin, ko kuma a rage kuɗin wuta, yadda ma dai ya kamata a yi dai.
Yanzu dai 'yan ƙasar na hankorin ganin yadda ɓangarorin biyu za su samu bakin zaren. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
Ta gaida Rukayya da wannan rahoto. Kada dai a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 da minti 15 na rana. Ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, Kan marar ilimi abun rainawa.
Masu sauraron, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A cikin shirin namu na wannan mako za ku ji ƙoƙarin da manyan makarantu a Najeriya ke yi na tabbatar da tsaro a makarantunsu.
Muka ga mu kuma halin da muke ciki na magana insecurity ɗin nan, har dai mu cikin Zamfara da kuma jami'an mu.
Haka kuma za ku ji matsalolin da jami'o'i masu zaman kansu ke fuskanta a Najeriya da kuma fatansu na samun tallafi daga gwamnatin tarayya.
To za mu zo mu duba mu ga duka report da aka bayar da kuma mu ga me za a yi na gyara, me aka riga aka yi na gyara.